Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a yau a wani sabon bidiyon namu ne. Wato kamar yadda kuke gani, a yau na zo mana da wani application ne mai matuƙar muhimmanci wanda zai taimaka maka ka yi dukkanin idan kana cikin, misali kana da uzuri, kana da wasu ayyuka da kake yi a lokacin, to ka yi subscribe da wasu channel manya waɗanda za su kake buƙatar son kallon su a koda yaushe. To kuma sakamakon suna da yawa, za ka ga an sauke ma notification an ɗora bidiyo a wata channel ko a wani guri, kuma gashi ka gani, amma in ka bari ya wuce za ka zo daga baya kai ta neman sa ka rasa. To amma ya za ka ajiye wannan bidiyon ta yadda ko da ka tashi ko yaushe ne kake buƙata, direct zai kai ka ka ɗauko ka je ka kalli wannan bidiyon. Don haka wannan bidiyon yana da matuƙar muhimmanci, ka yi ƙoƙari ka kalle shi daga farkon su zuwa ƙarshe. Amma kafin nan, da Allah ina roƙonka, idan yau ne farkon ziyartar ka wannan channel mai albarka, kada ka wuce ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Yawwa, to kamar yadda kuka gani wannan link a application ɗin, kada ku damu, zan ajiye muku link a cikin description na wannan bidiyon ta yadda za ku ɗauko shi. Kamar yadda muke gani, misali yanzu wannan channel tamu, let's say an ɗaura bidiyo ko kuma ka ga notification na wani bidiyo wanda kake buƙata ka kalle shi a nan gaba, sakamakon yanzu kana da wani aiki. To abin da za ku fara yi shine za ka fara danna nan gurin, ga su nan wajen note bar ɗin nan, yan ɗigo-ɗigon nan guda uku. Bayan ka danna su, za ka ga alamar share kamar haka, sai ka danna ta. To daga nan za ta nuna ma wasu a dukkanin inda kake so ka tura. To a nan za ku ga wannan application ɗin gashi nan, wannan kamar da kuke gani an sa notica ɗin nan mai jan nan, shi za ka danna. To bayan ka danna shi zai yi ɗan searching. Bayan ya yi searching zai nuno ma ka ajiye wannan link na wannan application na wannan bidiyon da kake so ka kalla, sai ka kalla daga baya. Haka koyaushe ne zai baka dama ka kalli wannan bidiyon da kake so ka kalla. Kuma ba sai a YouTube ba, ko a Instagram ko a Facebook ko ma dai a wani ko ma dai a ina ne ka ga bidiyo kake so ka kalle shi nan gaba ba yanzu ba. To za ka iya ajiye shi ta yadda duk lokacin da ka buƙata ka ajiye shi, kawai za ka ajiye shi ne. Yawwa, to kamar yadda kuke gani gashi nan ya nuno mana wasu 'yan abubuwa guda uku daga sama. To a nan za ka danna shi kamar haka sai ka tura shi na tsakiyar, za ka danna haka sai ka tura shi sama. Yawwa, to gashi nan kamar yadda kuke gani ya nuno mana success, ma'ana ya riga ya ajiye min wannan bidiyon. Don haka ko nan gaba idan na tashi kawai zan duba in je in ɗauko shi ne. Kamar yadda kuke gani yanzu zan fita in je in ƙara shiga cikin wannan application ɗin ku ga dukkanin abubuwan da na ajiye ga su nan. Kun ga gashi nan na ajiye wannan bidiyon dama sau biyu, sannan ga wani nan na ajiye daban, ga wanda na ajiye kuma yanzu. Kun gan shi? To kaga yanzu kana so ka kalla, kawai za ka danna shi ne gaba ɗaya. Kuma kana so ka fitar da shi, kaga nan kuma za ka tura shi haka. Misali kana so ka tura ma wani. Don haka wannan application ɗin zai matuƙar taimaka mana. Don haka daga ƙarshe, da Allah idan har bidiyon ya burge ka, kada ka manta da danna alamar like da sharing ga dukkanin 'yan uwa. Na gode.